Rahoton kenan kuke sauraro daga wannan tasha ta mai albarka. Rundunar sojin Nijar ta ci gaba da gudanar da hare-haren mayar da martani a yankuna da ke fama da matsalar tsaro, musamman Tillaberi da Tahoua da Diffa, a cewar sanarwar hukumomin soja da rahotanni daga kafofin yaɗa labarai. An ƙaddamar da waɗannan ayyuka ne bayan samun bayanan sirri kan motsin wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A yayin hare-haren mayar da martanin, sojojin sun gudanar da sumame a wasu wuraren da ake zargin sansanonin ƙungiyoyin suke. Hukumomi sun bayyana cewa an kashe wasu daga cikin waɗanda ake zargi da kai hare-hare, an kama wasu, sannan an ƙwato bindigogi, harsasai da kuma babura da wasu kayan aiki da ake zargin ana amfani da su wajen kai hari. Baya ga haka kuma, rundunar ta ƙara da yawon sintiri a kan manyan hanyoyi da yankunan kan iyaka domin hana sake afkuwar wannan haɗari. Ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. An kuma tura ƙarin jami'an tsaro zuwa wasu wuraren da ke cikin haɗari domin ƙarfafa kariyar fararen hula. Hukumar sojan Nijar sun bayyana cewa manufar waɗannan ayyuka ita ce kare rayuka da dukiyoyin al'umma tare da rage ƙarfin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Sun kuma jaddada da cewa za su ci gaba da gudanar da irin waɗannan ayyuka muddin ana ci gaba da samun barazana ga tsaron ƙasa. Sai dai duk waɗannan mataki na zuwa ne bayan harkokin tsaro sun nuna cewar har yanzu ana fuskantar ƙalubale a yankin Sahel, saboda ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai na ci gaba da kai hare-hare a wasu wurare. Saboda haka ana kallon waɗannan hare-haren a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin inganta tsaro ba tare da nufin cewa an kawo ƙarshen rikicin gaba ɗaya ba. Kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai akai da zarar mun ɗora. A cikin wannan shekarar, a rahotanni sun nuna cewa sojojin ƙasar Nijar sun gudanar da hare-hare da dama wa ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai a yankin Tillaberi da Tahoua da ma Diffa. Ga wasu daga ciki a wannan lokaci. Sai dai duk waɗannan nasarori, hare-haren masu ɗauke da makamai sun ci gaba da faruwa a wasu yankuna, kuma gwamnati da sojoji suna ci gaba da gudanar da ayyukan yaƙi da su. Masana tsaro suna ganin cewa an samu ci gaba a wasu wurare, amma har yanzu ana fuskantar ƙalubale wajen tabbatar da cikakken tsaro. Kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama za ka iya mana share ɗin sai zuwa group group na WhatsApp, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa har ma da nishaɗantarwa. Kada ka manta kai dai ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode, sai kun ji mu a shiri na gaba na Duniyar Taurari na Waye Gwaninka, wanda wannan tasha ta mai albarka take ɗaukar nauyin kawo muku. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan kuma tasha ta mai albarka. Rahoton namu na yanzu yana cewa 'yan ta'adda sun kai hari sansanin sojojin Nijar, inda rahotanni ke nuna cewa an samu mummunan tashin hankali da asarar rayuka tare da ƙwace wasu makamai daga sansanin 'yan harin, lamarin da ya sake jawo damuwa kan taɓarɓarewar tsaro a yankin Sahel da kuma ƙalubalen da hukumomi ke fuskanta wajen kare gaba da bincike don tabbatar da cikakken bayani kan adadin waɗanda abin da ya shafa da kuma matakan da za a ɗauka na mayar da martani. Ku bi bayanan da ake a wannan lokaci. Kada ku manta ku danna subscribe domin kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka. Kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo domin inda dama kai mana share ɗinsa zuwa group group na WhatsApp. Mun gode. A nan kuma za ku ji yadda jami'an Nijar suka kaya da wayannan mutane. To fa, yaƙi na shirin ɓarkewa tsakanin Burkina Faso da Faransa. Rahotanni da ke yawo a kafafen sada zumunta da wasu kafofin labarai na nuna cewa dangantakar ƙasashen na ƙara taɓarɓarewa cikin gaggawa, inda ake fargabar cewa rikicin diflomasiyya zai iya rikidewa zuwa wani sabon salo na tashin hankali a yankin yammacin Afirka, musamman ganin yadda ake samun kalaman masu zafi, dakatar da hulɗa da juna kuma zarge-zarge tsakanin ɓangarorin biyu, lamarin da ya jawo cece-kuce mai zafi a tsakanin jama'a da masu sa ido kan harkokin siyasa. Kada ka manta ka danna subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Sannan kuma muna tafa da wani labari mai ɗauke da farin ciki. 'Yan ta'adda sun sha kashi a hannun sojojin Nijar a Torodi, jihar Tillaberi, bayan harin da suka kai, amma ba su samu nasara. Jama'a, mu yi wa sojojinmu addu'a, Allah ya kare su kuma Allah ya ba su nasara. Amin summa amin.
Ma muna fatan haka, Allah ya ci gaba da ba su nasara. Kada ku manta ku danna subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Time. Kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama za ka iya mana share ɗinsa zuwa group group na WhatsApp. Mun gode. Kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama ka mana share ɗinsa. Mun gode. Ministan Shari'a na Nijar Aliyu Dauda ya kai ziyarar aiki zuwa jihar Diffa, inda zai gudanar da duba na binciken kan yadda kotuna da gidajen yari ke gudanar da ayyukansu. Kada ka manta ka danna subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Waɗannan su ne cikakkun rahotannin da muka samu a wannan lokaci. A nan za ku ji jami'an hukumar yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi ta ƙasar Nijar tare da haɗin gwiwar 'yan sandan birnin Yamai sun yi nasarar tarwatsa wata babbar ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi a birnin. Binciken ya fara ne bayan da kama mutum ɗaya a ranar 28 ga watan Yuni shekarar 2026 da ke ɗauke da ƙwayoyin tramol. Daga nan da ake gano sauran mambobin ƙungiyar. A yayin sumamen da aka kai unguwannin Liberty da Airport da Koira Tegui, jami'an tsaro sun ƙwace jimillar ƙwayoyi na miyagun ƙwayoyi, ciki har da tramol da Rohypnol. Haka kuma an kama mutane shida, dukkansu maza masu shekaru tsakanin 30 zuwa 36, tare da ƙwace motar Toyota Avensis da ake amfani da ita wajen ɓoye da jigilar ƙwayoyin, wayoyin Android guda huɗu. Hukumar OCRTIS ta buƙaci al'umma su ci gaba da ba jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar kai rahoton duk wani abu da ake zargi domin kare lafiyar jama'a. Kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.